Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda "Ka bar ni a nan zan kwanta." Kallon ko kallon su Kausar bata yi ba, ta kwanta akan gado. Ƙarasa aikin sa yayi, sannan ya dube ta ya ce, "Tashi mu je sama, ka bar ni a nan zan kwana. In ce kin manta yarjejeniyar mu?" Saurin miƙewa ta yi ta bi su a baya, zuciyarta kamar ta mutu. Suna shiga ɗaki ya ce, "Shiga ki wanka. Na yi da safe, yanzu kuma nake so ki ƙara yi." "To amma bani da kaya a nan." Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko wata arniyar riga a hannunsa ta kalla ya ce, "Karɓi, ita nake so ki sa, bana son jayayya." Tana karɓa ta tafi banɗakin, ta daɗe kafin ta fito. "Kausar, ya kamata ki waye, menene haka? Na baki kaya ki sa dan na gani, shine zaki dinga rufe jikinki? Wai ke ba kya kwaikwayon Nafisa ne? Ba za ki gyara ba?" Tana jin sa cikin rashin damuwa ta fito tana zama akan kujera ta saka kuka wanda ya sa Ahmad kallon ta. "To menene na kukan? Ko dan na gaya miki gaskiya? Wannan ne gaskiyar, wannan ne gaskiyar." Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, "I'm burning every day, but that's not enough for you. Kill me, please Ahmad, kill me. You are always embarrassing me. Me na yi maka ne? The hate has stopped, Ahmad. Gaban kowa ka kira ni fitsararriya mara kunya. Gaban matarka ka zage ni, ka wulaƙanta ni. Why are you doing this to me? Me na yi maka dan Allah? Duk abin da kuka yi min ni ba zan ce ba a kyauta min ba, amma kowa yana bayan ka, ko dan ni marainiya ce. Kowa ya ce in gyara, haka ake gyara wa mutum abu ta hanyar tozarci, ya Umar?" Ta ƙara fashewa da kuka. "A lokacin da ban san gyara ba, ya kake yi ya canza daga 'yar ƙauye zuwa birni? Ko dan shi ya yayanka yake yi, ko dan shi son Allah yake min? Dan wallahi dan Allah wulaƙancin ya isa. Wallahi matarka ko rabin gayuna bata isa ta kai ta iya ba. Ban taɓa tsanar ki ba ko da na sakan ɗaya, ban taɓa jin bana son ki ba ko da na minti ɗaya. Na yi aure ga wacce ban san asalinta ba, nan ma na manta da rayuwarki." Kallonsa ta yi da mamaki ce, "Kada ka yaudare ni dan Allah," ta faɗa tana kuka. "Wallahi baka so na kamar yaya Umar. Kausar, ni ne yayan da kullum ke miki text da aike ta makaranta, ba Umar ba ne ba, ni ne Ahmad." Kallonsa ta yi da mamaki. Wannan surname ne, amma in dai zai kawo gyara tsakaninmu, to ni na yi alƙawarin sanar miki. A lokacin da kika zo gida baba bana nan, amma ya sanar da ni hakan. Yaya Umar yana da wacce yake so, Maryama. A lokacin shaƙuwar da ke tsakaninki da Umar ya sa ya fara son ki. Tun kafin na dawo yake bani labarin ki da irin ƙaunar da yake miki. Na shiga wata kalar jarabawa lokacin, amma wallahi wallahi na haƙura da auren ki ne don Umar ya aure ki. Na kuma mare ki da kuma gaya miki magana a lokacin dan na hankaɗe ki, dan na hana baba zai iya haƙura da auren mu ya ba wa Umar. Ni ne nan na biya miki kuɗin makaranta har kika gama jami'a. Umar ya biya miki da kansa, amma ko kayanki ni nake ba wa mama kuɗin su. Ko da na dawo na ga yadda kuke ƙauna da ke da yayana, na yi masa farin ciki, amma zuciyata tana raɗaɗi a koda yaushe a lokaci da Umar ke tunanin wata rana zai rabu da ke saboda wannan ciwon nasa. Da ƙaunarki ya mutu, da ciwon ƙaunarki ya mutu. Yayana yana miki ƙauna kamar zai mutu. Ke ce sanadiyyar samun ciwon zuciyarsa, ba ni ba Kausar. Ya mutu yana in kula masa da ke, yana in lura da Arif. A lokacin da na ji baba yana aura min ke, na shiga shock, dan na san zan sha wahala, sannan ta yaya zan iya da zuciyar da ta mutu akan wani na san gangan jikinsa na aura? Daga nan kuma sai ruɗin zuciya ya ɗauke ki, kika dinga tozarta ni akan laifin da na yi miki domin farin cikin yayana. Na san Umar ya fi ni kyan hali da haƙuri, ba na so na zama mara adalci tsakaninku da Nafisa, amma ki sani ta hanyar kyautatawar Nafisa ta fi ki sau dubu Kausar, ta fi ki haƙuri. Maganar tsafta, gayu, don Allah ke ma ki gyara. Kowannen ku ina so in kuma ina so ina kuma fatan na kasance tare da shi har abada. Idan har kika ga ba za ki iya ba, to na yarda da yarjejeniyar, zan faranta miki ni kuma ta nan. Kukanta ne ya fara ƙarfi, bai san lokacin da ya rungume ta yana sauke wasu zazzafan ajiyar zuciya ba. A hankali ya saukar da bakinsa daidai bakinta ba tare da ta yi aune ba, ta ji ya shiga kissing ɗinta. Ture shi ta yi ta ce, "Please stop it." Tsayawa ya yi.
Yana kallon ta gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Ita ma shi take kalla da wani yanayi da bata isa ta fassara shi ba. A hankali ta furta, "Ya Allah," tana yin ƙasa da idonta. Don tabbas idan ta ci gaba da kallonsa za ta iya shiga wani yanayi mara misaltuwa. Wayar da ke jikinsa ne ta yi ƙara, hannunsa ya zura a cikin aljihu sannan ya zaro wayar a hankali ya ɗauka ya ƙara faɗin, "Baby na." Da wani mugun sauri Kausar ta juyo ta kalle sa, sannan ta ɗaga kanta ta kalli agogon da ke manne a jikin bango, ƙarfe 1 saura na dare. Ƙara tsinkayo muryarsa tayi yana faɗin, "Check cikin durowa za ki gansa. Ki yi alwala ki yi addu'a before sleep please. Take care, good night. I love you." Wani kallo Kausar ta jefa masa mai kama da kallon wulaƙanci, yana kallon ta bai ce mata komai ba. Tashi ta yi ta je za ta kwanta a kan gadon, ganinsa ta yi yana biye da ita. Kallon idon ta yayi, Allah ya sani ya fara rasa control, ya je ya taɓo ta ta tayar masa da sabon bore. "I'm sleeping, mu je mu kwanta." "Sai dai kai ka kwana a gadon na kwana a kan kujera," ta faɗa sounding so tight. "Shine abin da kike so, to kwanta ke a gadon, ni zan kwanta a kan kujera." Ɗan satan kallon sa ta yi ta ga ko ya damu, amma sai ta ga yayi murmushi, ta haye gadon ta rufe jikinta sosai. Juyowa yayi shi kuma ya koma kan kujeran ya kwanta, ji yayi ya kamata ya canza alwala yayi tsarki, haka yayi kuwa sannan yayi addu'a ya kwanta. Baban su, lafiya na ga ka kasa yin bacci? Na zo da magana kin yi fatali da ita. Ita kuma Hajiya ta rufe ni da faɗa, menene aibin Lantana? A abin da ke damun ka kenan wai to ko da ko kana son ta ne? Yau na ga ikon Allah ni Asma'u. Kai duk matan garin nan Lantana ita ce mace. Ban hana ka aure ba, amma dan Allah ka auro ɗiyar mutunci. Amma Lantana ta shigo iyalan nan wallahi ina gaya maka sai ta hargitsa mu. Murmushi baba ya ce, ni ina ganin aikin alkhairi zan yi, wa ya sani ko ta dalilin ta ta gyaru. Wata hajiya fa take yi wa aiki yanzu, kuma abin takaicin ma wai ta ce za ta aura mata mijinta, shi yasa ta yarda ta ce take mata aikatau. Ka ji lalacewa dan Allah, kai kuma wannan macen ce take burge ka. Yau na ga ikon Allah, to sai ka ci gaba da aikin alkhairi, ai ni sai da safe. Hajiya, yanzu duk wannan uwar tafiyar kina son ki ce min ba mu iso ba? Yanzu fa ina jin 3 na dare yayi. Dariya matar ta yi ta ce, to banda abinki ke dai ba biyan buƙata kike so ba, to wannan mutumin kankat ne. Dariya ta saka har suka ƙarasa wata 'yar bukka, babu kowa sai tabarma da wasu buƙaƙen tukunya. Suna zaune suka ga mutum ya fito daga cikin bukkar suka ce menene? Ya ce menene ke tafe da ku? Menene? Aure ko? Lantana ta ce eh boka, so nake Alhaji Yahaya ya aure ni sannan ya mallaka min duk wani abu da ya mallaka a duniya. A haukata matarsa, sannan ina son a raba su da ɗansa. Ha ha ha, kin samu, kin samu, nace kin samu. Yanzu zaki tashi ki fitsari a cikin wannan tukunya. An gama boka. Ta tashi ta wage zaninta jikinta ta saki fitsari a ciki. Ha ha ha, wannan aikin naki kamar ya ci ne. Wannan garin magani ne zaki barbaɗa a daidai ƙofar da kowa zai bi a cikin gidan. Amma idan wani ya ganki zaki haukace, idan kuma babu wanda ya ganki kafin ki koma gida aiki ya ci. Godiya nake boka, na gode. Hajiya ke shaida ne. Ke shaiɗanu kike bi ashe. Kai amma kin gama min komai, ni yanzu ba ma na son mijin naki, ta faɗa suna ƙarasawa cikin gari. A daidai lokacin ne ta samu mai napep ta ce Hajiya ta koma, ita kuma za ta shiga cikin kasuwa akwai abin da za ta yi. Wata matashiyar yarinya ce zaune akan wata arniyar mota, wani yaro ke gefenta da alama saurayinta ne yadda yake mata magana a hankali. Sumayya kina ba da citta fa, yau mun gama harka zai miki babban kyauta. Dariya Sumayya ta yi tana faɗin tukuicinka daban da na kowa babban yaro. Bata idda magana ba ta ji saukan lafiyayyen marin da ya sa ta juyowa. Idon da ta zuba kan fuskar Lantana kamar korarra. Ke me na yi miki cewar Sumayya? Sumayya haka kika ga mai da uwarki? Ni uwarki ke zagi? Uwata a gidan ubanwa. Kada ki ƙara siffanta ni da kanki wai a matsayin uwa. Yaron kusa da ita ne ya sauko ya ce ki bani ni zan siffanta mata kamanni, wata shegiya da ke ki zo ki taɓa babban yarinya. Uwarka ce shegiya, ni uwata ce don ubanka. Kin lalata rayuwar kin mai da kanki magajiyar bariki. Mahaifinki ya mutu a tsiyace, shine ke ma kike so ki mutu a tsiyace. Sumayya ce ta zabga mata marin da sai da Lantana ta yi zage ta yi tangaɗi tangaɗi kamar za ta faɗi.
Ke ƙaramar mahaukaciya tambaɗaɗɗiya, babban yaro bawan matan kashi. Ai kafin ta ƙarasa tuni babban yaro ba ta kashi. Ai kafin ta ƙarasa babban yaro ya ja belt, nan ya shiga zabga wa Lantana belt ɗin. Mazan gurin ne suka yo kanshi suna faɗin, baka da hankali ne, kana jin tana ambatar mahaifiya? Lantana da ke ihu zafi ta ce, Ubangiji ya lalata miki rayuwar fiye da na da, Allah ya wulaƙanta ki Sumayya. Kai tsoho ware can malam, ke ko wannan yarinya wace irin mara ba idda ba Sumayya ta zabga masa marin da sai da ya zauna a ƙasar baƙas. Babban yaro mu je, mutane suna kallon mu. Da sanyin safiyar nan haka suka wuce suna ba da ƙasa suka tafi. Duk inda aka ce iyaye an gama magana. Yau ita ce ranar da Sumayya ta bar duniya, mutuwar wulaƙanci da tozarci. Hawa babban titi babu wuya, gaba ɗaya motar ta sa kai ta saki kai inda suka faɗa wani babban rami da hatta ƙofar jikinta motar duk tsadanta ta langwaɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo ku ga tashin hankali. Mutane wasu na kuka, wasu na jajanta abin. Inda Lantana hanyarta ta koma gida ta ga dandazon maza ana mai da zance. Ai ɗan gidan wani babban mutum ne tare da karuwarsa. Nan mutane suka shiga yin alawadai, masu musu addu'a suna yi. A lokacin da Lantana ta ga motar, zama ta yi dirshan ta shiga rera kuka, don duk yadda Sumayya ta lalace tana son ɗiyarta. Ni na yi mata baki shine maganar da take ta yi a yayin da aka shiga fito da su wasu sassan jikinsu. Sai da ta yi suma biyu ana watsa mata ruwa, wasu ma a gurin sun ma yi tunanin mahaukaciya ce. Da asuba Ahmad na tashi sallah, Kausar ta zunduma hijabinta ta bar fat ɗinsa. Tana shiga Inna ta kalle ta, bata ce komai ba. Laila ce ta ce, "Inna, please advise your daughter, kin ga yau za mu tafi, Kausar tana buƙatar darasi daga gurinki. Uncle mutumin kirki ne wallahi Inna. Kina ganin abubuwan da take yi. Nafisa is not doing that kind abubuwa, she is so nice." Inna ce ta tashi ta shiga ɗakin tana Inna ce ta shiga ɗakin tana jiran jirgin 7 da za su tashi, saboda aikin da ta shiga tana ci gaba da aikinta da kuma karatun Laila. Kausar ce ta ji wani kunya ganin Inna. "Ni fa ba a can na kwana ba, kada maki." Murmushi Inna ta yi ta zauna kusa da ita, sannan ta riƙo hannunta tana fara'a. "Kausar, wace ce ne a gurinki?" "Inna, ke mahaifiyata ce." "Duk duniya zan gaya miki abin da zai cuce ki ne?" Kaɗa kanta ta yi alamar a'a. "To don Allah ina so ki saurare ni, tunda abin da kike so kenan in cire kunya in miki bayani. Girman miji ya wuce duk tunaninki Kausar. Al'adar Hausa ce iyaye ba sa gaya wa yaransu yadda za su yi rayuwar aurensu. Da yawan mu suna jin kunya, amma a lokacin da na fara mu'amala da wasu mutane mabambanta ƙasa sai na fuskanci yaranka su ne abokanka kuma su ne ƙawayenka. Yadda za ki ga wasu ƙawayen ƙawancen da suke yi da yaransu abin ya yi yawa, amma kuma sai nake ganin ta wani ɓangare ba su da laifi. Yanzu ina so ki saurare ni, ina so ki ajiye ruɗin zuciya, ki yi wa magana ta karatun ta nutsu, ki rungumi aurenki da muhimmanci, ki daraja mijinki sosai da girmama kishiyarki. Kishi halal ne, ba zan ce kada ki yi ba, amma yanzu ɓoye shi ake yi da kissa. A haka ne ake shiga zuciyar miji a zauna daram. Ki cire kunya, ki faranta wa mijinki, irin surprise hug, light kiss, saying I love you ya zama ƙirjinki, ya zama jikinki. Kin ji? Namiji yana son mace mara kunya. Kausar, ke ɗiyata ce, ba zan ji kunyar gaya miki ba abin da ya dace gare ki. Da na auri babban mutum sai na ga rayuwar da na yi da malam kamar umarni ne da ni da hani, babu ƙauna, babu soyayya. Don haka ki sani duk wayonki idan baki iya danna zuciyarki a gaban kishiyarki ba, to tabbas za ta raina ki. Ki iya magana, ki iya gyara maganarki, kin ji? Hoton nan taki ajiye ki zube gurin faranta masa. Romancing da taɓe-taɓe ya zamana wasanni, ya zamana kina yin wasanni da shi yadda ko da ba kya kusa da shi yana tunanin ki. Dariya Kausar ta yi tana kallon Inna. Kya yi dariya mana tunda kin maida ni fitsararra. Dan Allah ki yi ƙoƙari Surayya ki riƙe maraicin ki. Duk lokacin da kika ji yanayinki ki min magana, zan yi biza na zo. Dan Allah ki girmama mutanen nan Kausar. Gare mu mara yanke kusancinsu gare mu mara yankewa ne. Ki iya shagwaɓa, kukan ƙarya. Maza na son kalmomi masu tsauri irin su I'm feeling you da sauransu. Mama ce ta shigo tana faɗin wannan karatun ai kamata.